Malam, meye haƙiƙanin wato raka'o'i takwas da ake yi a sallah na tarawih?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayar kamalan Usmanu bata fito fili ba.
Na'am.
Don kashe menene hakikanin raka'a takwas da ake yi a sallan tarawihi?
Na'am. Da ake yin su a jere.
Yawwa.
Ba.
To da na so na amsa maka da wani abu daban.
Ok.
Idan wannan ake nufi.
Na'am.
Wato ya kamata mutane su sami wayewar kai. Su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ake rawaitowa daga manzon Allah.
Na'am.
In kana so ka sami abin ya ringa fito maka fes, to ka ringa tara hadisai masu kama da juna a guri guda, sai ka gane yadda abin yake. Irin abin da malaman hadisi suke cewa albabu idza lam yujma turuquhu lam yatabayyan khata'uhu. Kowane babi, kowace matsala, idan baka tattara ruwayarta ba, to ba za ka iya gane yaya abin yake ba. In an samu kuskure ko kuma akwai yanda zai yiwu ba a ci karo ba, ba za ka iya ganewa ba sai kai haka.
Na'am.
A wannan babin akwai ruwayoyi da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda yake so ya fahimci abin dole sai ya yi irin wancan abin da na ambata baya.
Ya tattaro su.
In shi malami ne.
Na'am.
In kuma zai ba da fatawa, so ya kamata ya tausaya wa mutane, ya ba su fatawar da za ta zamto cewa tana da dalili mai ƙarfi.
Gaskiya.
Ba wai daga zarar ka hango wani abu a wani guri shikenan ka ce sai an gwada, ko da kuwa zancen bai gama nuna a gurinka a ilmance ba.
Na'am.
Abu a fili cewa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka rawaito na sallarsa a dare shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah ne raka'a bibbi bibbiyu. Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, ya rawaito cewa wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaifa salatul layl, yaya ake sallar dare?
Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce masa salatul laili masna masna.
Na'am.
Sallan dare raka'a bibbiyu bibbiyu ne, ma'ana in aka yi biyu a yi tahiya, in aka yi biyu a yi tahiya, in aka yi biyu a yi tahiya.
Na'am.
Sai kuma idan ana so a yi wutiri, to nan kuma akwai salo daban-daban. Idan kana so za ka iya yin wutiri da raka'a ɗaya, ko kuma za ka iya haɗa uku ka yi wutiri da ita, ko kuma ka yi wutiri da raka'a biyar, ko kuma da raka'a bakwai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi: faman sha'a minkum an yutira bi wahidatin falyutir, wa man sha'a an yutira bi thalathin falyutir, wa man sha'a an yutira bi khamsin falyutir.
Na'am. Na'am.
Ko da yace mu muna bambancewa, muna cewa akwai shafa'i da wutiri.
Da wutiri, na'am.
Amma a yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka je na ambato wannan abun, wutiri kawai yake nufi. Mu ne muke dan bambancewa a ce Shafa'i.
sunan shafa'i.
Shi ma'anar shafa'i shi ne abin da biyu tana iya shiga. Wutiri kuma abin da yake mara wanda yake biyu ba ta iya shiga ciki. To asalin shari'a ta kira raka'a ukun da ake yi gaba ɗaya a matsayin wutiri. To muku sai mu ce to kaga a ware biyu sai kuma a ɗauki ɗaya, amma dukansu su ukun gaba ɗaya sunan su wutiri, ba maganan shafa'i da wutiri.
Na'am.
Mu dawo zuwa ga zancenmu.
Na'am.
An ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yaya ake sallan dare, da kansa ya ce bibbiyu bibbiyu bibbiyu.
Na'am na'am.
Wannan shine abin da aka rawaita na aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa wasu zaka ga suna yin raka'a hurhudu ma shine abin da dai aka rawaita a cikin Bukhari da Muslim daga Nana Aisha, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da take bayani akan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli arba'an, manzon Allah yakan sallaci raka'a huɗu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To raka'a hudun nan, a'a, yana sallatar raka'a hudun ne a jere ba tare Da Ya yi sallama ba.
Ya yi sallama.
A nan ne ake ja in ja. Wasu daga cikin malamai suka ce ai a ƙarin wata ruwaya ya zo cewa manzon Allah sallama yana sallatar raka'a biyu sai ya sallama, ya sallaci raka'a biyu sai ya sallama. Wannan shine ra'ayin mafiya yawan malamai, sun tafi akan cewa ma'anar wannan hadisin irin yadda dai muke yin tarawihi ne, idan muka yi raka'a huɗu sai mu huta. To so yusalli arba'an, amma yana sallatar huɗu amma yana raba tsakanin guda biyun da sallama. Kuma ko a hadisin sai aka ce fala tas'al an tulihinna wa husnihinna.
Lallai.
Wannan shine baitul qasid, musamman ga yan uwa da suke nacewa cewa wannan shine tsarin su. Sai ga mutum yana yin hudun, amma manufar yin hudun shine yayi maza maza ya gama. To shi manzon Allah sallallahu alaihi yana yi ne dalla dalla cikin nutsuwa sallallahu alaihi. Tunda wani lokaci manzon Allah a sallan dare yana karanta Bakara gaba ɗaya. To mu ko yanzu limamin da ke karanta izu 3 a sallan dare sai a ce na tsananta.
Gaskiya.
Saboda haka in za ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kamata ka yi koyi da shi ne a duka. Kawai ka kalli adadin raka'o'in ka ce nan ne za ka yi koyi da shi, amma tsawaitawar ko ba za ka yi koyi da shi ba. Duk da yake cewa dama ce, ba wai dole ba ne ba.
Na'am.
Zaɓi ne mutum zai iya yi tsawaitawa ko kuma ya gajarta.
Ya gajarta.
To amma dai na faɗa maka wannan shine fahimtar malamai akai. Za ka iya gane haka yadda malaman musulunci suka yi saɓani akan wannan matsalar. Mazhabar Hanafiya duka a cikin mazhabobin nan guda huɗu su kaɗai suka tafi akan cewa ana iya yin sallah raka'a huɗu a jere sannan a yi masa sallama ɗaya. Su suka fassara wannan abu. Amma mazhabar mu ta Malikiya da Hanabila da Shafi'iyya ba sa ganin haka. Ko cikin littafin Hashiyatul Adawi a fiqhun Malikiya akwai zancen akan cewa makruhi ne yin haka. Yayin da a mazhabar Shafi'iyya ma akwai irin wannan zancen, su kan ma Hanabila cewa suke yi haramun ne.
Ai dunkulewa.
Yin wannan dunkulan.
Eh, dunkulen.
To ɗalibin ilimi ya kamata ya ringa girmama maganganun malamai magabata wanda su suka fi kowa fahimtar nasi.
Malamai, Yadda magana take, gaskiya ne.
Musamman ma yadda irin wannan abun yake kawo rudani a tsakanin mutane.
Yana kawo ruɗani. Wallahi tallahi, wallahi.
Sai ga idan an dan samu kuskure a cikin sallar, su karan kansu limamin su rikice, ya rasa za a yi.
Shi kansa limamin sai ya rasa Wallahi.
Domin kawai mewa makarancin Alkur'ani ne, ba masanin fiqhu ba ne ba da hukunce hukuncen shari'a. Daga zaran an samu tangarɗa cikin sallar sai ya ga ta shirme.
Wallahi tallahi.
Ya kamata dai bayan Allah, tun da gashi shine abin da manzon Allah ya fi, bibbiyu bibbiyu, ku tsaya akan wannan tsarin. Ba mu ce in kuka yi wancan ba ba ku da sallah, amma ka sani cewa a cikin malamai akwai wanda suka ce in kai wannan tsarin baka da sallah.
Kwarai kuwa, tun da an ce makaruhi.
To ba ma makruhi ba, akwai wanda suka harrama.
Ba ma sallah.
La tasihu, asalin ba ta halatta. A illa iyaka kawai tunda an ga litta abun a cikin kiyamu Ramadan na Malam Albani, sai wani ɗauka cewa duk duniyar ilimin ta takaita a nan gurin.
Gaskiya ne.
Ya kamata yan uwa namu ba a hankali, ƙaramin sani fa hukumi ne.
Astaghfirullah.
Hakan nan waɗanda suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin raka'a takwas a jere.
Na'am na'am.
Suka ce manzon Allah yakan yi ne idan yayi, yakan yi niyyar wuturi gaba ɗaya da su. Wani lokaci manzon Allah yakan yi wuturi gaba ɗaya da su. Kai sallan daren naka ne gaba ɗaya ka ajiye ta kamar da ita wuturi. Wuturi gaba ɗaya manzon Allah sai ya raka'a takwas. Sai kuma ya yi raka'a takwas gaba ɗaya a jere ba tare da ya zanna ba, sai kuma ya sallama sai ya raka'a ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ai jifa jifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi.
Sosai ba.
Amma mafi aikin manzon Allah shine bibbi bibbiyu. Amma yanzu wasu masallatayya har ma suna ganin wannan shine bin sunnar manzon Allah.
Manta da
Ka bar abin da manzon Allah yake yi da kullum, ka ɗauko wani abin da manzon Allah yake yi da lokaci bayan lokaci, jifa jifa, ka mai da shi shine.
asali. Jifa jifa.
Wannan yana daga cikin hargitsa abubuwa. Ko ba abin da ya kawo haka rashin nuna a ilimi gabanin mutum ya kafa kansa a matsayin mai karantarwa ko mai wa'azi ko mai nasiha.
Gaskiya ne.
Ya kamata ya zamto dai mu ringa bin abubuwa a hankali, kuma duk wani abin da zai kawo rudani a cikin mutane yana da kyau ɗalibin ilimi mai karantarwa ya ringa nisantarsa.
Gaskiya.
Khatibun nasa bima ya'rifun, aturiduna an yukadhabu Allah wa rasul, an yukadhaba Allah wa rasul, an yukadhaba Allah wa rasuluhu. Shin kuna so a Ƙaryata Allah da manzansa ne. Wani ma ya ce ƙarya ne wannan, ba annabi ne ya faɗa ba. To saboda haka ku ringa faɗa mutane abin da hankalinsu zai ringa ɗauka, gwargwadon abin da ilimin su ya kai. Khatibun nasu ala qadri uqulihim. Ya kamata yan uwana mu sani cewa babul ilmi aw sa'u min babil amal. Malami zai san abubuwa da yawa, amma ba dole ya aikata su ba, saboda duba da yanayi, duba da ko musulunci haka ya zo mana a kaɗan a kaɗan a kaɗan a kaɗan. Amma wannan ba yana gwada cewa ba za a yi aikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba din ba ne ba, amma a ringa yin ta yadda manzon Allah ya yi ta. In ya fi yin wannan, kai ma ka fi yin wannan. Once a while in kai wancan, shikenan, amma ba za ka ɗauko mana abin da yana ya jifa jifa kamar da ita abun kullum ba.
Zaka da mota kai ba.
Eh, wannan ba abin da ke gwadawa in ban da rashin fiqihun mutum. Wallahu a'lam.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.